To resuscitate his life. That is another actions. And there are a lot of first aid. You see, some people are in the habit now, especially in Nigeria today. If you look at it, you find out that we have what you call Boko Haram, these bandits, and so many issues. If you are there and something happen now, how are you going to give assistance as quickly as possible? That is our own main objective.
How does someone being enrolled into JNI?
Very, very simple. You just buy a form at the cost of 200 naira and send it to any of your guardian, your parent to sign for you as a guarantor. Because this organization, you must also train. So you have a guarantor, then we train you. You cannot be a member without undergoing some various training, because the training of first aid is really complex. So you have to learn it and know how to give out assistance so that not to kill person instead of saving his lives. So that is how we become members, inshallah, and then we will give you training. After the training, then we'll give you the right to use your uniform. Then you take part wherever you want to.
A Hausance, yallaɓai, me wannan rana take nufi?
Ai, wannan rana ta agaji ta duniya rana ce wadda aka saka a duk duniya domin a yi bikin ranar ba da agaji na duniya. Ba da agaji ana nuhin ba mutum taimakon gaggawa kafin ya isa asibiti ko ya samu kulawar masani kiwon lafiya. To wannan shine aka ce ba da agaji. Ba da agajin ga ya bambanta kala-kala. Kana iya ba da shi sadda mutum ya samu hadari, ana iya ba da shi sadda aka samu tashin hankali irin na bandit haka, yaƙe-yaƙe, hadarin mota, gobara da dai sauran wasu ƙaddar da aka suna iya samu ga ɗan adam. So abinda ake so daman wannan rana muna so mutane su san muhimmancin ba da agaji. Ba sai ka zama memba na ƙungiyar agaji na Red Cross ko na Fitiyanu ko na Jama'atu Nasril Islam ba. A'a, ka dai iya ba da agaji, ya zama duk inda ka samu kanka, a gida ko a daji, a kasuwa ko a ofis, mace ko namiji, idan wani abu ya faru gare su za ka iya ba su agaji nan take domin ka ceto rayuwarsu. Wannan shine babban
To ya dangantaka ku da gwamnati da ƙungiyoyi da ma abin nan?
Eh to, kaga ƙungiyar agaji Jama'atul Islam, ba alfahari ba, a Najeriya ita ce ƙungiya ta ba da agaji ta farko. Ba wata ƙungiya a tarihin Najeriya wadda a 'yan Najeriya ne to banda ƙungiyar agaji Jama'atul Islam. Duk wasu ƙungiyoyi daga baya suka biyo. Sannan kuma har yanzu ƙungiyar agaji Jama'atul Islam ita ce uwa a dukkan ƙungiyoyin da an Najeriya. Duk wata ƙasa ta duniya in za ta san na ce masa ƙungiya, wata ƙungiya na musulunci a Najeriya, to wa suka sani? Shine JI. Saura kuma suna bai da ita. Kuma mu muna da good understanding, muna da, za ka iya gani wurin aikin mu yanzu ga mutane da Red Cross Society. Sorry, ni kai na tsohon sakataren Red Cross ne na karamar hukumar mulkin Sokoto ta Kudu a nan jihar Sokoto. Na yi Red Cross sosai kuma na san abin da take ci kafin kuma memba na agaji. But all the same, ga mun tare da Fityanul Islam, ga mutane da sauran agaji, muna aiki tare su, muna da hulɗa mai kyau. Gwamnati kuma alhamdulillahi, mu daman ɗaya daga cikin manufanmu ta ƙungiyar agaji shine mu kalli abin da ke gudana a rayuwa a jiha ko a ƙasa ko a duniya ma gaba ɗaya, domin mu ba gwamnati shawarwarin hanyar za ta bi ta magance su.
Da ƙarshe, ya wani zai samu ya sa wannan kakin nan?
To, wannan kakin sauƙin sawa gare. Na farko dai ya zama kana so ka shiga wannan aikin agaji don Allah, da niyyar ba da taimako saboda Allah, ba don a biya ka ba. Za ka saya fom a gare mu wanda bai wuce ₦200 ba, sannan ka zo mu koyar da ka yadda aka aikin agaji. Domin ba za a zo ɗaya ka shiga ka sa uniform. Sauran ƙungiyoyi yau in ka shiga ƙungiya za a baka uniform kawai. Amma mu ƙungiyar mu dole sai ka je ka koya. Ka shiga aji an koya maka abubuwa domin suna da wahalar koyo. To idan ka iya, to a nan ne za mu baka dama sai ka sa uniform, sai ka kama ba da agaji insha Allah. Wannan shine yadda ake shiga wannan ƙungiya. To masha Allah. Amin. Mutum daɗe.